Yauwa, gashi nan. Mun shiga cikin Trust Wallet ɗin, sai mu je can ƙasa. A wani coin ma za mu kunna? Bari mu kunna Celia. Eh, bari mu kunna Celia. Ga inda za mu taɓa managing crypto, sai mu taɓa wajen. Sai mu zo mu taɓa add, gashi nan sama. Sai kuma mu shiga a wajen nan a BSC ne. Shi wannan yana kan BSC ne, ba yana kan Ethereum blockchain ba ne. Akwai BSC blockchain, akwai Ethereum blockchain. To bari mu taɓa mu mai da shi BSC. Gashi ya koma BSC. A me sunan token namu da za mu nema contract address nashi mu kunna shi? Celia sunan shi. To mu tafi Chrome. Sai mu zo Chrome. Yana kan blockchain na BNB ba. Sai mu rubuta BSC scan. Gashi ya fita mana BSC scan. Sai mu shiga. Yauwa, wajen search wannan gashi nan. Sai mu taɓa, sai mu rubuta sunan token namu Celia. Sai muyi search. Yauwa, gashi nan ya fito mana, gashi nan Celia. Sai mu taɓa kan shi Celia token. Sai mu taɓa kan shi. Yauwa, gashi yana kan buɗe mana. Ya buɗe. Sai mu ɗauki contract address ɗin. Yauwa, gashi ya buɗu. Ga nan contract address ɗin. Wannan shine contract address. Sai mu zo mu taɓa. Ya yi copy, sai mu je cikin wallet namu. Sai muyi pasting. Shi kenan, gashi ya kunnu. Gashi nan Celia token, decimal nashi 18 kaza kaza kaza, gashi nan information akan coins ɗin. To sai mu danna import wannan mu shiga. Shi kenan, ga Celia token namu ya kunnu. Yanzu za mu iya zuwa mu turo Celia daga wani wallet zuwa wannan wallet ɗin. A yanzu kamar muna so wani ya tura mana Celia, za mu taɓa receive wannan kenan. Sai mu kwafa, copy a nan gashi nan. Kamar mun kwafa account number mu kenan. Sai mu tura ma wani. Haka bari mu tura cikin group. Yauwa, gashi nan mun tura cikin group. To haka wannan na ba da misali ne. Sai ni in ɗauka cikin group sai in tura ma abun da nake Celia token ɗin kenan da nake son in tura ma. To sai kuma akwai bidiyo ɗaya shi kuma na kunnawa ne. Eh.